Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin naku mai farin jini, shirin nan da sha'irin jihar Nasarawa. Shirin nan da sha'irin jihar Nasarawa shiri ne wanda yake kan muku sha'irai wanda suka yi fice a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma wanda suke ƙoƙarin tasowa. A yau shirin ta ɗauki bakoncin Sayyida Hasiya. Masu kallon mu, ku gyara zaman ku domin ku ji da shirin namu za ta kasance. Sayyida Hasiya, ina miki barka da shigowa shirin dandalin sha'irin jihar Nasarawa.
Ina godiya sosai.
A karo na biyu, ina miki barka da kasancewa kan wannan kujerar da babu mai zama a kanta sai sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Kamar da al'adar shirin ya tanada, za ki gabatar da kanki ga masu kallon mu. Shin wace ce Asiya?
To, assalamu alaikum. Sunana dai Hasiya Muhammad. A cikin garin Keffi. Yau.
Masha Allah. Tambayar mu na gaba shine, a cikin garin Keffi ina aka haifi Asiya, ina Asiya ta makaranta, da ɗan wasu kaɗan daga cikin abubuwan rayuwarki.
To, ni dai a garin Keffi aka haife ni. A ciki ne makaranta na. Firamare da secondary ɗina gaba ɗaya a cikin Keffi na yi shi.
Masha Allah. Sayyida Asiya, ga ki a dandalin sha'irin jihar Nasarawa. Shin wani abu ne baki sha'awan ki zama sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko menene ma dalilin da ya ji hankalin kika zaɓi layin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zai miki abin yi a rayuwa?
To, dama dai na tashi da soyayya Abba a cikin zuciyata.
Masha Allah.
Sai kuma ya kasance muna makarantar allo dai. To, tun dai a can ana ɗan farawa, har akwai wani shugaban Zakir Abdulrahman, shugaban zakirai na garin Maji.
Masha Allah.
A wannan lokacin da shi ne ya zo ya invite namu akan za mu mishi wani shooting bidiyo hakan nan dai.
Za ku miska.
Yawa na kasida hakan nan.
Masha Allah.
To, da yau da wannan muka fara.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗi inda hirar namu take kasancewa da Sayyida Asiya. Malama Asiya, aƙalla kin samu kamar shekara nawa kina harkan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To, zan kai shekara 7 dai haka zuwa 6.
Masha Allah. A wannan shekarar da kika kwashi kina yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kina ganin kin yi kasida sun kai kamar guda nawa?
To, za su kai kamar 15 zuwa 20 haka nan.
Masha Allah. A cikin wannan kasidar naki da kika yi, wace ce bakan damiyar ki?
To, da ke bin Annabi ne, kowanne ana so.
Masha Allah. Amma duk da haka dai ba za a rasa wanda Asiya ta fi so ba.
To, akwai dai kasidan Ba Mu da Damuwa. Ina son shi, alhamdulillah.
To, ko za ki ɗan rera ma masu kallon mu wannan kasida ta ki ta Ba Mu da Damuwa, saboda masu kallon su tabbatar da cewa eh, yau suna tare da Sayyida Asiya ce.
To, masha Allah. Ba mu da damuwa tunda muna da kai, sayyidil wujudi, limamin rayuwa.
Masha Allah, masha Allah, wannan waƙar ta daɗi sosai. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗi yadda hirar tamu take kasancewa da Sayyida Asiya. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗaure.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sayyida Asiya, shin wane ne ya fara gane baiwan cewa kina da baiwan waƙa a rayuwarki?
To,
Na.
to, dai kawai ni farawa na yi.
Eh, lokacin da kuka yi wa Zakiru Maje wannan bakum na kasidan shi, shin daga wannan lokacin da kika developing interest akan kasida, ko kuma wani ne a lokacin ya gaya miki cewa ai ke ma za ki iya yin kasida, ko kuma ya aka yi?
Eh to, A dai wannan lokacin dai sai aka zo sai muka ije wata ƙungiya haka da ake kira Annabi Zalla.
Masha Allah.
Wato a lokacin sai aka bani shugabanci na wannan ƙungiyar. To daga wannan sai aka zo aka fara haɗa maulidi. To daga wannan maulidin ne sai na ji eh, ni ma ina so na je na yi kasida. Saboda ni ma na yi a wannan maulidi. To da haka dai na fara.
Gaskiya ne. Shin akwai wanda ya taɓa raina basirar Hasiya kafin ki zama sha'ira inda kike a yanzu?
To ana samu ai. Saboda dole za a samu masoya, za a samu maƙiya. Duk da dai ba mu da shi a cikin yabon Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin da Asiya ta kwashe tana yin yabon ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wata nasara wanda Sayyida Asiya ta samu wanda kullum idan ta kalla take tunawa da cewa na samu wannan nasarar ne dalilin yabon da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Akwai nasara kan, babban nasara shine yau mutane su kalle ka a cikakken masoyin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Iya wannan ma abin alfahari ne.
Gaskiya ne.
Saboda har yara ma za ka ga sun kira ka baka san su ba.
Gaskiya.
Amma saboda soyayya ya kai ka gurin.
Masha Allah. Kamar da masu magana suke cewa kowane nasara tana tare da ƙalubale. Shin kin taɓa fuskantar ƙalubale a dalilin yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ban fiye samu ba.
Masha Allah.
Duk da dai ana samu, amma ba lallai in kai hankali na kai ba ma.
Haka ne.
Saboda kawai abin da yake gaban ka ka yi shi.
Gaskiya ne. Waye ne ta rubuta ma Asiya waƙa, ko ita ce da kanta take zauna ta rubuta?
A'a, ba ni nake rubutawa ba, ina da masu yin kasida da yawa.
Haka ne.
Kowanne kawai na ji idan na kira za a iya mun, alhamdulillah.
Masha Allah. To kenan wane ne role model ɗinki a rayuwa a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan aka ce role model ana nufin allon kwaikwayo. Shin akwai wanda kike kallo kullum idan kika tashi rera naki kasidu kike ma kike yin kwatankwacin nashi, wanda kina jin daɗin abin da yake, ke ma kina yi, kina son ki zama kamar shi, ko kuma a'a, babu wani wanda ke kallo a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya suna da yawa. Saboda duk wanda ya zo zai iya yabon Annabi. Lallai za ka so ka kwaikwaye shi saboda yabon da yake yi.
Gaskiya ne.
Insha Allah mutane da yawa kana so ka ji nasu kai ma ka kwaikwaye, alhamdulillah.
Haka ne. Wasu mutanen suna cewa ku sha'irai mata kuna fakewa da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kuna son ku taka wani tsani. Da zaran kun taka tsanin nan, duniya ta san ku, sai kuma ku aje harkan yabo a gefe ku shiga wani abubuwa na daban. Ya gaskiyar magana yake?
Dama ba soyayya mutum ya zo da shi na Annabi ba. Saboda duk wani nasara da duk wani abu da zaka nema ai ya tattara a cikin wannan wurin.
Haka ne.
So ni ba na kallon wanda gaskiya kan in ka zo soyayya kawai shi za ka yi. Duk wani nasara yana tare a wannan gurin. To me za ka samu tun da ka samu soyayya a ai an gama.
Gaskiya ne. Shin wani abu ne ke faranta ma Hasiya rai?
Soyayya Annabi mai.
Sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne ke buganta ma Asiya rai? Ko wani abu ne idan aka taba Asiya tana jiran ta yana ɓaci?
To akwai dai abubuwa da dama dai da ba sai mutum ya faɗa ba. Saboda haka kan ma wani zai kalle ka yi maka maganar da bai kamata ba, ko ba a kan kadamin kake ba, kaga ainihin ranka sai ɓaci.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Sayyida Asiya, shugaba na ƙungiyar Annabi Zalla. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sayyida Asiya, ya kike ganin tasirin yabon da kuke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatan al'umma?
To, idan har misali mu mata ma idan za mu zo yabo muna son yi tasiri a gaban al'umma. Yana da kyau idan muka fito mu duba ɗabi'un mu tukunna. Saboda wani da ɗabi'a ka yake kallo. Yayin da ka zo da soyayya shine har zai ji abin a ran shi. Amma idan ka zo da ɗabi'a mara kyau saɓanin haka, ina tunanin kamar ba zai ji abin a ran shi ba.
Gaskiya ne wannan.
Saboda misali za ka zo gurin yabo, Ko wani wuri ka nuna ɗabi'a mara kyau, ina ga idan ya kalle ka zai ce, a wannan ba cikakken masoyi ba ne.
Gaskiya ne. To, wani nasiha za ki yi wa sha'irai wanda suke ƙoƙarin tasowa a yanzu?
Ai nasiha da zan ma mata 'yan uwana shine, don Allah abin da muka zo yi ya kamata mu yi a soyayyar Annabi Muhammad, saboda kan mu nuna ɗabi'u mara kyau. Yanzu misali ana anguwanku ko wani anguwa, sai ka zo ka nuna wani abu mara kyau, ai soyayyar da kake wani ba zai kalla ba, ɗabi'unka tukunna za a fara kallo.
Gaskiya ne.
So ko a gida ma wani ina tunanin ba za a bar ɗan uwan shi ma ya raɓe shi ba, bare har wani a waje. To lallai kan in ka zo da ɗabi'a mai kyau, ka nuna eh kai soyayya ya kawo ka, lallai ina tunanin zai sa mutane su ji a ransu har su sa wani su ma. Amma in kana nuna ɗabi'a mara kyau, ina tunanin ba wanda zai yadda ma nashi ya shiga, ko da gashi soyayyan Annabi ne, wani ba zai kalli hakan ba.
Gaskiya ne. Ya Sayyada Hasiya ta ji a lokacin da ta fara hawan stage za ta gabatar da kasida?
Gaskiya ka san abin da baka taɓa yi ba. Idan ka so ka yi ga kuma al'umma mutane da yawa, za ka tsinci wani iri abin da yake soyayya ne ka sa a gaban ka, kawai za ka yi abunka. Alhamdulillah.
Ya kike ji idan kika fito yin majalisi, kika ji yan uwanki mata suna amsa, suna rera yabon da kike, tamkar ma su ne suke, ya kike ji a zuciyarki?
Gaskiya kan kana jin farin ciki sosai.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗi inda hirar tamu take kasancewa da Sayyada Asiya. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudiya, matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sayyada Asiya, wane ne murabbinki?
Malam Uba Muƙaddam.
Masha Allah. Hannun su karɓi ɗariƙa kenan. Kuma hannun suke tarbiyyar kuma mene? Masha Allah. Shin ko za ki faɗa mana ko da wani abu kaɗan daga cikin halayensa na Malam Uba Muƙaddam?
Gaskiya halayen shi ma ba za su faɗi ba. Saboda duk abin da ka zo da shi ya taɓa in dai na alkhairi ne. Mutum ne ba zai iya ma faɗin komai ba gaskiya. Saboda duk inda ya kai, duk da an ce mutum ajizi ne, amma ya kai inda lallai a yabe shi.
Gaskiya ne. Yaya alaƙar Sayyada Hasiya yake da ƴan uwanta sha'irai mata?
Alhamdulillah, bai da matsala da kowa. Muna gaisawan mu, mu yi hiran mu da komai ma da su, alhamdulillah.
Shin Asiya ta taɓa jin kamar ta daina ma yin ƙasidan Annabi sallallahu alaihi wasallam take yi?
To ba soyayya nake yi ba kenan.
Gaskiya ne.
Gaskiya ina. Kawai so nake yi na gama na ci gaba da yi.
Masha Allah. Wani saƙo za ki bar wa masoyanki?
Ina godiya da masoya na. Allah ya ƙara mana soyayyar shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Menene burin Asiya daga nan zuwa shekara 5 a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Suna da yawa fa.
To a faɗa mana kaɗan mu ji.
Na farko buri na kafin shekara 5 nan, Allah ya sa na samu miji na sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya cika muradi.
Amin Allah. Na ziyarci Madinan manzon Allah.
Masha Allah, sallallahu alaihi wasallam.
Daga ina da arziki yadda zan taimaka ma sha'irai 'yan uwana masoya Annabi Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Lalle wannan tunani na tunani ne mai kyau. Wani abinci Sayyada Asiya ta fi so a rayuwanta?
Shinkafa.
Masha Allah. A gefen abinci kuma fa?
To, kawai dai ana sha.
Masha Allah. Wani kira Sayyada Asiya za ta yi wa sha'irai mata waɗanda suke aikata abin da ba daidai ba?
Gaskiya kiran da zan musu shine duk inda bata bare ma mu mata muna fuskantar ƙalubale da yawa.
Gaskiya ne.
Saboda wani ma zai kalla ya ce ta ga tana yabo ba ta yi aure ba kaza, duk da dai sun san cewa nufi ne na Allah kuma sai lokacin mutum ya yi zai yi. Amma yana da kyau a ce idan muka zo mu zama mutane na gari natsatsu, saboda mu mata ne.
Gaskiya ne.
Duk ɗabi'an da kai wani shi yake kallo, ba soyayyen da kake yi ba, ɗabi'unka yake kallo.
Saboda idan wani in ya ga ɗabi'unka ma zai ce ina son wane ya shiga, wane ya shiga. Amma in ya ga ba yi ɗabi'a mai kyau ba, duk da gashi yana ganin soyayya ne na Annabi, amma zai iya ce a'a, ba zai bar wani shi ya shiga ba.
Gaskiya ne.
To ina son idan muka zo mu zama mutane masu kima, masu mutunci, yadda kowa zai kalli abin da muke yi, saboda duk masoyin Annabi yana son, ana son a ga cewa ɗabi'an shi daban yake da mutane.
Gaskiya ne.
Saboda soyayya ne ya zo kuma na Annabi, ba ku wani abu da zaka taka a duniya da ya kai soyayyan Annabi.
Gaskiya ne.
Yana da kyau a ce an ga ɗabi'an mu mai kyau, da duk yadda za mu yi kasance muna da kima da mutunci.
Masha Allah, masha Allah.
Kuma da natsuwa, kaga wannan ma wani abu ne.
Haka ne. Shin wani sha'iri ne Asiya inda za ta samu dama take son ta ga ta yi kasida tare da shi?
Suna da yawa.
Daga Keffi zuwa Nasarawa, faɗin ma Najeriya gaba ɗaya, ko a ina ne, shin wani sha'iri ne inda za ki samu dama za ki so a ce ga shi kin yi kasida tare da shi ko da ita?
Suna da yawa, ba za su faɗi ba.
Gaskiya ne. Menene shawarar Asiya ga sha'irai mata waɗanda suke son shigo fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke da sha'awar su ma su zama sha'irai?
Shawarar da zan ba su shine idan za su shigo, ya kasance sun shigo da zuciya mai kyau. In soyayyan ta kawo su kuma, aikin kenan da za su yi.
Gaskiya ne.
Amma kar a zo a ga ɗabi'a ba mai kyau tare da su ba. Ina ga ba zai ba mutane sha'awa ba.
Haka
Da dai soyayyan ne, ya kamata su shigo da zuciya ɗaya kuma su yi daidai abin da ya kamata su yi.
Gaskiya ne. Idan Asiya tana da dama, shin wani abu ne za ta iya canjawa a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, abubuwa da yawa fa.
To ko za a faɗa mana kaɗan daga ciki. Menene shawaranki ga mata masu son shigowa harkar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Shawarar da zan ba su shi ne duk ɗabi'an da suka yi yau a fagen yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai wata rana za su yi aure. Kuma za a iya nuna ma 'ya'yansu abin da suka yi.
Gaskiya ne.
To, yau idan kai abu mai kyau, ɗanka ma idan ya taso zai iya yi.
Gaskiya ne.
To kaga idan kana abu mai kyau shine zaka iya barin ɗanka ya yi.
Gaskiya.
Amma yau idan baka yi abu mai kyau ba, ba za ka bar ɗanka ya yi ba.
Gaskiya ne.
To yana da kyau mu kasance mutane masu nutsuwa. Saboda a fagen Annabi ma in baka zo da nutsuwa ba, me kake yi?
Gaskiya ne.
Ai ba soyayya kake yi ba.
Gaskiya ne wannan.
Amma idan dai soyayya kake yi, ka zo da ɗabi'a mai kyau yadda al'umma za ta yi alfahari da kai, har ta yi da wani na kusa da kai ma. Saboda eh lallai soyayya suka gani ka fuskanta. Saboda idan ka zo da wani abu saɓanin abin da Annabi ya zo da shi, kai kai da kanka.
Gaskiya ne wannan.
Ba koyarwar Annabi ka bi ba.
Masha Allah.
Ina ganin shawarar da zan ba ma 'yan uwana mata shine lallai idan kana yin abu mai kyau, zaka iya bari 'ya'yanka ma su yi. To dan Allah mu bari mu yi abu mai kyau yadda 'ya'yanmu za su zo su yi alfahari da mu.
Gaskiya ne.
Shawarar da zan ba ma 'yan uwana
So mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, masu kallon mu duka duka a nan mun kawo ƙarshen wannan tattaunawar da muke yi tare da Sayyida Asiya. Godiya ta musamman da ta samu damar halartar wannan shiri. Kada ku manta, wannan shirin za ku same shi ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Chef TV. Sa'annan za ku yi bibiyan mu a social handles ɗinmu irin su Facebook, TikTok, Instagram da kuma Twitter wanda ake kira X a yanzu. Sayyida Asiya, muna godiya da kika samu kasancewa da mu, kika an samu gayyata a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'iran Jihar Nasarawa.
Ina godiya sosai sosai, Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV mai albarka.
Amin.
Allah ya sa ta taka ta zama babban wuri alfarma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin yadda hirar tamu ta kasance, sai kuma sati mai zuwa inda za mu sake shigo muku da wani sha'irin ko wata sha'irin na musamman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahmudi, ya matattaran.